To fa, yaƙi ga mai ƙare ka. Batun sarƙa a ƙafa ya sa Rahama Sadau ta kutuntumawa wani ashar. Amma fa ba ta yi ashar ɗin ba, sai da ya fara zaginta sannan ta mayar masa da martani nan take. Rahama Sadau dai ta yi wannan martanin ne a shafinta na Twitter a lokacin da ake masanyan kalamai ko kuma masanyan magana akan saka sarƙarta a ƙafa, kuma ana danganta ta da wani abu wanda bai kamace ta ba. Jaruma Rahama Sadau ta kutuntumawa wani matashi mugun zagi akan batun saka sarƙa a ƙafarta. Daga farko dai wani ne ya mata tambaya akan sarƙa, sai ta bashi amsa kamar haka: "E, sarƙa ce ta zinare mai tsada." Shine sai wani matashin ya sake tsokacin cewa, "To don uwarki shine aka ce ki saka a ƙafarki?" Shine ita kuma ta bashi amsa kamar haka: "E fa, uban babanka ne ya ce in saka a ƙafata." Wannan shine musanyen yawu da aka yi da Rahama Sadau da kuma wannan matashi wato a dandalin sadarwa. Kuma dai ko ba komi, mun riga mun yi bidiyo tun a baya a Taskar Al'umma game da abin da ya jiɓanci saka sarƙa a ƙafa. Mun kawo muku hikayoyi da kuma wato hujjoji wanda za su gamsar da ku. Ba wai in mutum ya sa sarƙa a ƙafa ana nufin ɗan iska ba ne, kamar yadda muke kallo a yankinmu na Najeriya da kuma ƙasar Hausa. Da zarar an ga mace da sarƙa a ƙafa ko zobe a ɗan yatsunta na ƙafa, sai kaga ana batun wai 'yar maɗigo ce, wato lesbianism. Mun kawo muku irin wannan kwalliya ce ta mutanen can yankin Larabawa da kuma yankin Indiyawa, wanda suke kwalliya ta kowace siga da abubuwan da suka shafi yari, sarƙoƙi da zobina, domin tabbatar da cewa mace mace ce. A duk lokacin da take tafiya a ringa jin motsin alamun macen ta tunkaro gurin. Wannan ba wani sabon al'amari ba ne, ko zamanin da in kuka duba za ku ga dai irin wannan ado shine dai abin da aka saba yi. Don haka kar mu ɗauke shi ta wata fuskar, mu ɗauka dai da niyya da manufar da duk wanda ya yi ado da wannan abin da wata manufa ya yi wannan adon nashi. Mun yi wannan bayani, za ku iya dubawa kuma cikin bidiyon mu da ya gabata game da batun Rahama Sadau, duk lokacin abin na da zafi-zafinsa. Kuma da fatan wasu da yawa daga cikin ku sun ankara kuma sun fahimci abin da muka dosa wajen haska al'umma. Amma da yawa daga cikin al'umma suna ganin cewa abin da Rahama Sadau ɗin ta fito na mayar da martani da zagi bai kamace ta ba a matsayinta na jaruma kuma fitacciya sananniya, dan shi wancan ya zagi babu wanda ya san shi, amma ita ɗin bai kamata a ce ta mayar masa da martani ba. Amma ita Rahama Sadau ta yi amfani da damar da ya bata ne, ita ma daidai gabar da ya zage ta bata bari ya huce ba, ta mayar masa da wannan irin zagin nan take ba tare da barin an je wani guri ba ko an ja dogon zango. To jama'a dai hukunci naku ne, ku ne masu iya tantancewa wanda ya daidai da wanda bai daidai ba, domin ku ne alƙalai a wannan batu. Mu dai namu mu kasance a tsakiya ne wajen ganin an yi wa kowa adalci. Asali dai ba shi ta bawa amsa ba. Batu na biyu, shi yana shigowa da ashariya ya fara mata. Abu na uku sai ta rama. To kun ga sai ku duba, ku tantance, ku kuma yi adalci. Daga ƙarshe kuma dukkan wanda yake son samun bidiyon mu game da abin da ya jibanci saka sarƙa a ƙafa na Rahama Sadau tun a wancan takin, yana iya searching ɗin Taskar Al'umma. Ya danna mana subscribe, kannan ya danna mana like. Daga bisani sai ya kuma duba wannan bidiyo ya saurara, zai ji yadda muka kawo ba'asi daga ƙasashe daban-daban na waɗanda suke saka sarƙa a ƙafa da kuma yadda ya ɗauko asali. Wannan ba don komai ba, don wayar da kan al'ummarmu, musamman waɗanda suke tafiya wani dogon nazari da tunani. Da zarar sun ga sarƙa a ƙafar mace sai ka ga suna jan aro su nuna kamar yadda muka nuna ɗin nan, suna nuna wa duniya cewa wannan 'yar maɗigo ce ko 'yar lesbian ce, wanda kuma ba daidai ba ne. Daga ƙarshe kuma za mu yi amfani da wannan damar Mu turo muku saƙon Lawan Ahmad na godiya da yawa al'umma na ta'aziyya da aka yi musu, wato game da rasuwar ɗan uwa abokin aiki, daraktan fim ɗin Izzar So, wanda aka fi sani da Nura Mustapha Waye. Lawan Ahmad ya turo da wannan ta'aziyyar tashi kai tsaye, wanda kuma da yawa aka isar da shi ga al'umma. Muna da fatan shi Mustapha Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna makomarsa. Kuma a jiya aka yi sadakar uku, muna fatan Allah Ubangiji ya rahamshe shi, ya karɓi baƙoncinsa. Ga ta'aziyar, ko kuma ce ga godiyar da shi Lawan Ahmad ya tura domin a sanar da ku al'umma na ta'aziyoyin da kuka yi. Lallai kam sun gani, wa'inda musamman wa'inda suke nesa ba sa kusa, kuma suna godiya. Allah ya bar zumunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga mutane da suke mana ta'aziyya akan rashin a daraktan mu da muka yi, Nura Mustapha Waye, musamman waɗanda suka mana magana a WhatsApp, da waɗanda suka mana magana a Facebook, da waɗanda suka mana magana a text messages, waɗanda ba mu samu dama bai da musu da amsa ba. To a yi mana afuwa, a yi mana haƙuri, duk mun gani kuma muna godiya, saboda abubuwa sun mana yawa ne a kashisa, ba mu samu damar mai da amsa ba. Amma duk wanda ya mana addu'a muna masa fatan alkhairi kuma muna masa godiya. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.